ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi masu kallonmu da sauraronmu kai tsaye, da waɗanda za su kalle mu su saurare mu ta hanyoyin yaɗa bayanai na zamani, daga number 46 Maje Road, Tudun Wada, Zaria, jihar Kaduna, Najeriya, kake sauraron waɗannan bayanai daga Markazu Salafiya, daga cikin ainihin masallacin wannan markaz ɗin. Ni mai magana Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam Albani Zaria, ni ne nake gabatar da wannan magana. Wannan karatu da kake saurare ko wa'azi ko kaset, an yi mishi lamba da A, ma'ana shi ne ainihin shimfiɗar tafsiri namba A, sannan kuma B zai biyo baya, mai yiwuwa ma har a kai zuwa ga C. Don haka daga cikin jeren giyar tafsiran da zan ainihin fara gabatarwa a bana, insha Allahu ta'ala, wannan da kake saurare a yanzu ba shine lamba ta ɗaya ba, a'a, wannan shine A, sannan wanda zai biyo bayan shi zai zama shine B, sai ranar da za a fara tafsirin shine za a fara mushi ainihin lamba da ainihin kirge insha Allahu ta'ala. Yanzu da muke magana daren Litinin ne wanda ya daidai da daren 25 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1429, wanda ya yi daidai da 27 ga watan Julai shekara ta 2000 da ainihin takwas. ‘Yan uwa musulmi, na ainihin buga wata takarda yau kusan mako guda da ya gabata, wadda wannan takarda tana ɗauke da bayanai ne dangane da tsarin gudanar da tafsiri ko tafsirai ko karatuttuka da kuma wasu ainihin wato hidimomi waɗanda za mu gabatar a ainihin wato wannan jiha tamu ta Kaduna insha Allahu daga bana watan ainihin Sha'ban zuwa watan Ramadan. Takardar tana ɗauke da Darul Hadisi Salafiyya, number 2 stroke number 4, Samaila Ahmad Road, Gaskiya Quarters, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Telephone 069 37 77 77. Muka ce tsarin karatuttukan watan azumin Ramadan shekara ta 1429 Hijiriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ba wai zan bi wannan takarda ne in karanta ta karatu irin karatu na zaure ba, domin ni ne na rubuta ta. Zan faɗa muku menene kawai takardar take ainihin ƙunshe da shi. Abin da yasa saboda saƙo ne zai tafiya nisa zuwa ga ainihin jama'a, yasa dole mu bi mu tsara shi. Abubuwan duk da ke cikin takardar nan ni ne na rubuta su da hannuna, na zo na sa hannu ainihin na sa kwanan wata daga ƙarshe. Saboda haka ba abubuwa ne waɗanda sai na sake bin su na yi musu ainihin karatu irin yadda ainihin ake karatun soro ba. Wannan takardar kamar yadda ka ji, na farko tana ɗauke da adireshin Darul Hadisi Salafiya. Wannan shine adres ɗina. Duk inda za ka neme ni a duniya, inda za ka neme ni ne a matsayin Malam Albani mai wa'azi, karka ce a nuna maka gidan Malam Albani mai wa'azi, har kiyama ta tashi ba za ka samu ba. In kuma ka samu, buƙatar ka ba za ta biya ba. In kana neman Albani mai wa'azi, ka ce a kai ka Darul Hadisi Salafiya, number 2 stroke Number 4 Sama'ila Ahmad Road, Gaskiya Quarters, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Wannan shine adireshin Malam Albani na Zaria mai wa'azi. Bayan wannan, duk duniya Albani ba shi da ainihin wani adireshi wanda ake samun shi. In kuma an same shi a wani wuri wanda ba wannan ba, to ba Albani ne aka samu ba, wani mutum ne aka samu. Don haka duk abin da za a fuskanta daga gare shi, karaji a ce an haɗu da Albani a wani gida ko a wani ofis ko a wani shago ko a wata kasuwa, ya ƙi sauraron mu mun ziyarce shi, ko ya ƙi amsa mana fatawa ko makamantan haka. Ba Albani ka haɗu da shi ba, wani ne ka haɗu da shi. Na biyu, wannan lamba da ka ji da aka ce 0693777777, wato bakwai guda biyar bayan uku. Wannan ita ce lambar wayar da ake samun Albani mai wa'azi na Zaria. Bayan wannan, duk duniya babu wata waya da ake samun Albani mai wa'azi na Zaria. Idan wani ya baka wata waya, kowaye a duniya, ya yaudare ka. In ka yi magana ba da Albani kai ba, don haka duk irin amsar da ka ji, karka je ka ce malamin nan Albani na Zaria na buga mishi waya ya wulaƙanta ni. Ba da Albani kai magana ba. Wannan ita ce kaɗai lambar da duk duniya ake samun Albani da ita. In ka buga ta baka samu ba, ka ci gaba da buga har zuwa ran da Allah zai ɗauki ranka. Mai yiwuwa ka samu. In baka samu ba, ba wata lamba, ita kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Idan jama'a sun fahimci wannan tsarin, to kafin in tafi da nisa sai in ce bayanan duk da zan yi a yau, babu wata kalma da za ka ji wadda take ɗaukar wata ma'ana bayan abin da ka ji ɗin nan. Ma'anar wannan maganar yanzu, kamar waccan da na faɗi cewa wannan shine adireshin Malam Albani na Zaria, kuma wannan waya ita ce lambar wayar Malam Albani na Zaria. To wannan maganar iyakacin gaskiya kenan. Wanda duk ya baka wata lamba ya ce na rantse da Allah wannan lambar, to ya yaudare ka, ko limamin Arafa ne. Don haka in ka buga ba za ka samu Albani ba. In kuma ka samu wani ya zazzage ka ko ya ci mutuncinka, to dama wani mutum ne, ba Albani ba ne. Amma ita wannan lambar kana da damar ka buga ta, za ka tambayi Albani duk abin da ya ɗaure maka kai. Matuƙar Albani ya sani, in dai ka same shi to zai gaya maka komai tsakar dare, komai asubanci, babu laifi ga wannan. Awa 24 wannan layin abu ɗaya yake. In ka ji shi a rufe, to daga can kamfanin wayan ne ya samu matsala. Ba a rufe shi kuma ba za a rufe shi ba insha Allahu har abada. Sannan na biyu, tambaya za ka yi, ko za ka zagi Albani ne, ko za ka yi mai raddi, ko za ka yi mai wulaƙanci, duk wannan lambar an baka ‘yanci. Duk wani abu da kake da shi da Albani na Zaria, to wannan ita ce lambar da ainihin za ka iya samun shi, ita kaɗai, ba ta da wata ta biyu. Allah ya taimake mu. Bayan wannan, abin da nake cewa, babu wata magana da zan faɗi a nan kuma da nufin cin mutuncin wani, ko kuma da nufin wulaƙanta wani, ko da nufin tona wani asiri, sai dai kawai dalili ne ya kai za a faɗi irin waɗannan ainihin maganganun. Allah ya taimake mu. To bayan wannan sai mu ce shi tsarin ainihin karatun namu ga yadda yake. A shekaran nan ta bana, in Allah Maɗaukakin sarki ya so, za mu yi karatuttuka da kuma shan ruwa na iftar a masallatai ainihin uku, insha Allah. Amma shi karatuttukan ne za mu yi a masallatai uku, iftar ɗin za mu yi a masallatai biyu ne. Ɗaya daga cikin wuraren da za a yi wannan ainihin karatuttuka da shan ruwa akwai Sabon Gari Local Government, wato A ƙarƙashin littafin Sabilur Rashad fi Hadi Khairul Ibad na babban malami a Sheikh Muhammad Taqiyuddin Hilali, Allah ya gafarta mishi. Wannan karatun maza za a yi wa a wannan masallacin namu na Juma'a da ke Muciya mai suna Aljami'u Salafi, daga ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 5 na yammacin kowace rana, tun daga 1 har 25 ga har ƙarfe 5, wato har zuwa ƙarfe 5:30 na ainihin wannan rana, daga 1 ga Ramadan zuwa 25 ga Ramadan insha Allahu ta'ala. Wannan littafin gashi gabana na zo da shi, sai na yi ta'aliki da cewa kasantuwar littafin bai yalwata a gaban jama'a ba, shi yasa sai na ainihin wato ɗauki mataki guda biyu. Matakin farko shine za a yi ƙoƙari a yi photostat na kamar shafi 50 ko shafi 100 na duk inda za mu ci gaba da karanta tun daga farko da ikon Allah a siyarwa da jama'a don su zo su rinka zama ina karantawa suna bi, inda ya kama jan baki mai jan baki ainihin ya ja mana. Wannan littafi babban malami a Sheikh Mashhur Hassan Alu Salman shine ya zauna ya ta haƙiƙin shi, kuma shine ya ainihin ɗauki kofi guda ya bani bare-bare ɗin nan ya gama aikin buga wannan littafin. Tun da malamin ya rasu, shi malam Taqiyuddin Hilali, ba a taɓa buga wannan littafin kammalallen shi gaba ɗaya ba sai bara. Bara kuma shi wannan malamin namu ya zo min da littafin ya ainihin bani shi. Don haka ga wannan littafi mujalladi 4. Mataki na farko kenan da zan biyo muku wajen mallakar littafin insha Allah. Mataki na biyu, na kintsa mai yiwa zuwa nan da kwana 7 zan tafi ƙasar Masar. Za mu haɗu da shi malamin a inda za mu je da kuɗi wanda zai ainihin buga mana wannan littafi, wanda in Allah so za mu zo daga kofi 1000 zuwa kofi 5,000, wanda yake kowa zai iya mallakar shi ainihin a ƙasar nan. Kuma za mu sa a yi mana bugu ne irin na Misra domin ya dace da kuma sauƙi irin na yadda mutanenmu suka saba siyan littafin. Don haka in Allah ya so, mai yiwuwa zuwa cikin azumi in an kammala buga mana an turo su su iso mutane su fara siye tun lokacin, mai yiwuwa kuma zuwa bayan ƙaramar sallah ko bayan babbar sallah. Amma dai yanzu haka da nake magana, kuɗinmu da za a buga mana da kuɗin dako da komai suna nan muna da su a ƙasa. Inna ma kawai yanzu na ba da fasfot ɗina ne a nemo mana ainihin visa da tiket da makamantan haka, amma na riga na ya azama ainihin akan tafiyar insha Allahu ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To wannan shine ainihin tsarin da za mu yi a masallacin Aljami'u Salafi game da karatu ga mata na Aqidatul Wasitiyya da kuma karatu ga maza na ainihin littafin Sabilur Rashad da la'asar. Amma wata faɗakarwa a nan ita ce, dukkan karatuttukan da muka ce na mata ne, maza za su iya zuwa sai su zauna a can nesa da masallacin, lasifika za ta kai musu saƙo. Duk karatun da muka ce na maza ne, mata za su iya zuwa sai su zauna a can nesa, lasifika za ta kai musu saƙo ga wanda yake buƙata kenan insha Allah. Sannan daga 1 zuwa 25 ga watan Ramadan ɗin nan insha Allahu ta'ala, wato har zuwa ƙarshen Ramadan, afwan, daga 1 har zuwa ƙarshen watan Ramadan za mu rinka kawo abincin buɗe baki na shan ruwa a wannan masallaci Aljami'u Salafi. Wannan abincin buɗe baki ni ne na ɗauki nauyin kawo shi in Allah ya so da gwargwadon halin da Allah ya sauƙaƙe mini. Wannan abin da za mu yi kenan a Sabon Gari Local Government. Karatuttukan duk da za mu yi wa maza za mu rinka ɗauka video da audio, wato za a rinka ɗauka da na video da kuma na ainihin rediyo. Amma karatuttukan da za mu yi wa mata za a rinka ɗauka ne kawai a audio, ba za a ɗauki ainihin video ba. Sannan karatuttukan duk da za a yi wa maza, yayin da za a ɗauka video da audio ɗin, to a cikin watan azumi ba za a samu video ba har sai bayan sallah, amma za a samu audio a cikin ainihin wato watan azumi ɗin. Duk kaset ɗin da aka yi a rana, to kashe gari za a fara samun ainihin kasusuwan a kasuwa insha Allah. Sannan sai Zaria Local Government, a nan kuma za mu yi karatuttuka da iftar kamar haka. Akwai tafsirin Alkur'ani mai girma, ma'ana Ƙur'anin baki ɗayan shi za mu ɗauko tafsirin shi a nan, ba tafsirin maudu'i ba. Wannan tafsirin za mu yi shi a cikin wannan masallacin da muke zaune ne, wato number 46 Maja Road, Tudun Wada, Zaria, jihar Kaduna, Najeriya, daga 15 ga watan Sha'aban, watan gobe kenan insha Allah, wato kafin watan azumi da kwana 15 har zuwa ainihin watan azumi ya kai kwanaki 25.
Za a rinka fara tafsirin ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 9:30 na dare tun daga kwanakin watan Sha'aban na ƙarshe, wato daga 15 ga Sha'aban zuwa har ƙarshen Sha'aban ɗin, to daga 8 na dare za a rinka farawa zuwa ƙarfe 9:30 na dare insha Allah. Amma idan Sha'aban ya fita, Ramadan ya shiga, to karatun zai koma daga ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe ainihin 10:30 na dare, saboda matsalolin shan ruwa da kuma matsalolin hutawa da matsalolin buɗe baki da makamantansu insha Allahu ta'ala. Sai dai ranakun Asabar da Lahadi ba za a yi tafsiri ba da daddare ɗin, ba don komi ba saboda waɗannan ranaku mun sadaukar da su ga karatun hadisi matuƙar rayuwarmu insha Allah na littafin Sahihul Bukhari. Don haka dukkan Asabar da Lahadi ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9:30 na ainihin dare raki na Sha'aban, to za a ainihin wato na Sha'aban za a yi karatun Sahihul Bukhari. Idan Ramadan ya shiga, shi ma sai ya gusa, sai zama daga ƙarfe 9 zuwa ainihin ƙarfe 10:30 insha Allah. Wannan shine tsarin. To sa'an nan sai kuma ainihin matsala ta iftar. Matsalar iftar ma ainihin a wannan masallacin za mu gudanar da ita da ikon Allah. Don haka abin da muke so, yayin da ya zama wancan masallacin mutanen Muciya da waɗanda suka naɗa kansu su ne wato jami'an gudanar da tafsirin, abin da nake so kawai su zo su kawo mini bil cewa abincin da za a yi da abin sha da kwanukan robobi da cokula da kofuna da komai da za a amfani da shi na watan Ramadan, so nake kawai su zo su ce mini naira dubu kaza, kar su tsaya dogon turanci, ba zan saurare su ba. Zan ɗauka in ba su, su je can su yi tsare-tsaren su, su ɗibi waɗanda za su yi musu girki da waɗanda za su yi musu aikin rabawa da sauransu, su zo su ce min kaza. To haka nake fata ma a wannan masallacin na Markaz, shi ma kawai a ce an lissafa abin da ainihin aka kiyasta za a yi na buɗe baki da abin sha da robobi da kaza. Ka a ce za a tsaya min bayanin kaza naira kaza, ban san wannan ba. A ce min kawai dubu kaza shine za a yi amfani da shi wajen iftar ɗin, shikenan zan kawo kuɗin in bayar insha Allahu ta'ala. To waɗannan su ne ainihin bayanan da za mu gabatar dangane da abubuwan da suka shafi waɗannan ainihin karatuttuka da iftar insha Allahu ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To, a wannan masallacin na Markazin Salafiya a ranar 27 ga watan Ramadan, insha Allahu ta'ala da safe ƙarfe 10 na safe zuwa 12 na rana, muna gayyata dukkan mata da ke Zariya su taru domin za mu yi musu ainihin wa'azi. Wannan wa'azin sai lokacin yayi za mu raba ainihin takardar gayyata game da wane take ne wa'azin, amma dai kaji ranar kaji lokacin, 27 ga Ramadan da safe za a yi wannan ainihin karatu ɗin insha Allahu ta'ala a nan. Sannan Kaduna North, wato arewacin Kaduna, 28 su kuma ga Ramadan, in Allah ya so na wannan azumi ɗin mai zuwa, a masallacin Sultan Bello, tsohon masallacin, za a ainihin wato tara matan Kaduna a yi musu wa'azi daga ƙarfe 10 na safe zuwa 12 na safe na rana insha Allah, wato a ɓangaren anguwar sarki kenan in Allah so. Su ma in Allah ya kai mu lokacin za mu raba takardun gayyata masu ɗauke da bayanai dangane da ainihin wato taken wa'azin da za a yi insha Allahu ta'ala. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin bayanan da za mu gabatar. Ma'ana a Kaduna rana ɗaya ce kawai za a yi wa mata, kuma za a yi musu ne a masallacin Sultan Bello, tsohon masallacin, 27 ga watan ayin 28 ga watan Ramadan, kuma daga 10 na safe zuwa 12 na rana insha Allahu ta'ala. Kamar yadda muka faɗi, za a rinka samun kasusuwan kashe garin karatu, amma kasusuwa na bidiyo sai bayan sallah insha Allah. Sannan bayani na gaba shine dukkan kasusuwa da CD da DVD da takardun da za mu ainihin wato raba a waɗannan wurare, mallakar Darul Hadisi Salafiya ce ta ainihin wato ita ta mallake su. Don haka bata ainihin baiwa kowa izini ba, kuma bata yarje wa kowa ya kwafa ko ya yi wani tasarrufi ba. Kowace irin manufa ce za ta sa ainihin ya yi wannan. Ma'ana dukkan kaset ɗin da ka ji kake so, Sai dai ka zo ainihin ka siya a wannan wurin, amma ba a halatta kowa ya je domin ya yi wani tasarrufi ainihin akan haka ba. Kuma muna gaya wa mutane haka kamar yadda Bahaushe yake cewa tun ana ɗanyen ganye, domin idan hukuma ta ainihin tsare haƙoƙi ta danƙi mutum akan irin wannan, to gaskiya duk duniya babu wasu dattawa ko malamai ko wane ne da za a haɗo a ce a roƙe mu, a'a, sai a ce yanzu ya karya doka ne, don haka a hukunta shi a dokance. Don haka muke ƙara faɗi, muke ainihin ƙara maimaitawa insha Allah. Duk mai neman ƙasar, kamar yadda muka ce, ko takardun, sai zo wuraren da ake karatuttukan insha Allah. Allah ya taimaka. To waɗannan su ne kaɗan daga cikin ainihin wato bayanan da muka ainihin faɗi, kuma duk dai ga sunan a rubuce a takarda. To daga ƙarshe-ƙarshe sai muke cewa waɗannan su ne tsare-tsarenmu game da gudanar da karatuttukan azumi da iftar a watan azumi daga wannan shekara ta bana insha Allah. Idan har za a sauya wani tsari, to za mu sanar a rubuce. Abin da ka gani a takardar nan shine aka riga aka tsara. In har akwai wani sauyi, to za a ainihin sanar. Sannan kuma muna sanar da jama'a cewa ba za mu amsa wata gayyata ba ko karɓar wata ziyara kowace iri ce, kuma komai muhimmancinta, har sai bayan ƙaramar sallah insha Allahu ta'ala. Wato cikin watan azumin nan jama'a, da wani zai yi ainihin wato taho ya ziyarce mu, ba za mu saurare shi ba. Da kuma wani zai zo ya gayyace mu, to ba za mu ainihin amsa gayyatar shi ba. Sannan muna shawartar duk mai sha'awa halartar wuraren karatuttukan mu da ya ƙoƙarin bi tare da kiyaye tsare-tsaren mu. Misali, daga cikin tsare-tsaren shine duk matar da ta taho da niƙabi, to kafin ta shiga masallaci ko cikin gidan da za ta zauna, sai ta ɗage niƙabinta a ƙofar masallacin ko kuma a ƙofar gidan. Idan ta ƙi, to sai a ce mata ta juya, kar ta tsaya wata jayayya. Wannan tsarinmu ne. Duk mutumin da ya zo zai zauna a wurin karatu, idan waɗanda aka sa aikin agaji suka ce mishi kada ya zauna nan, to kai ya tsaya yin wata jayayya, ya duba ina suka ce mishi ya zauna, kawai sai ya zauna. In aka ce in an fara karatu wanda ya tashi ko wadda ta tashi ta fita, babu dawowa ciki, to ka bi waɗannan tsare-tsaren da makamantansu baki ɗaya. Muna fatan jama'a su kiyaye su. Da ƙarshe muna fatan alheri ga dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya, kuma muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ibadojinmu ya kuma gafarta mana gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki muna cewa amin. Faɗakarwa ta huɗu ita ce, sai muka ce, to kasancewar duk sanda muka fitar da wani tsari jama'a kan yi koke-koke da soke-soke, to shine sai muka ga dacewar mu yi ɗan waiwaye na game da koke-koke da ainihin wato soke-soke da jama'a suke yi, domin mu yi musu bayani kamar haka, mai yiwa ko sa gamsu. Wato abin da wannan magana take cewa jama'a, duk sanda muka yi wasu tsare-tsare, kamar yanzu wannan tsarin da muka fitar jama'a, muka ce ba za mu saurari wasu masu ziyara ba, to sai a ce ga wasu manyan malamai sun taho daga Kano za su ziyarce mu, sai su zo su same ku a masallacin Markazin Salafiya, su ce don Allah ku taimaka mana, duk da an ce malam ya ce ba zai saurara ba. Waɗannan malaman daga Madina ne suka taho, suka biyo wurinmu a Kano, suka ce sun zo ne musamman don su ga malam. To gaskiya ba za a saurare su ba, ko suwaye ba za a saurare su ba. Don haka kai mutumin Zaria, kar ka je ka ɗibo wasu kana tsima, ka zo ka ce an wulaƙanta ka. Waɗannan tsare-tsaren ba za a sauya su ba insha Allahu ta'ala. Sannan kuma babu wani wa'azi da za a zo a ce mana ai ga wani wuri can yana da matuƙar muhimmanci a je a yi wa'azi, mu karɓa wannan gayyata, ba za mu yi ba. Duk waɗannan abubuwan mun dakatar da su. Waɗannan su ne tsare-tsarenmu waɗanda za mu gudanar da watan azumi. To kasantuwar kamar yadda na ce, waɗannan irin koke-koken suna da yawa, koke-koken sun fi guda 100, sun ma fi guda 1000, don kusan kowa ka samu da irin koke-koken da yake yi. Amma kaɗan daga cikin koke-koken da muke yawan ji jama'a suna yi, ba jita-jita ba, wasu suna faɗa mana ne ta hanyar waya in sun bugo, wasu kuma muna haɗuwa ne suna faɗa mana gaba da gaba, ko in mun haɗu a nan wuraren, ko in mun haɗu a wani gari, ko in mun haɗu a wurin aikin hajji, ko in mun haɗu a umara ko makamantan haka. Sai muka taƙaita waɗannan koke-koke kamar guda bakwai. Kuka na farko, musamman ni da ke karantarwa Muhammad Awwal Adam, ana kuka da ni akan cewa ba na sauraron ainihin mutane idan sun je gidana ko ofis don neman fatawa ko ɗaukar karatu ko neman shawara ko ziyara ko wata buƙata ta addini ko ta rayuwa. Kuma komi nisar tafiyar da ainihin mutum ya sha wahala yayo, Sai in ce ba zan saurare shi ba, har ma wasu sukan ce nakan wulaƙanta su. Wannan kuka na farko kenan. Na biyu kuma akan ce ainihin nakan ƙi sauraron mutane idan sun bugo mini waya, wasu ma in zage su cikin fushi, in yanke waya, in faɗi baƙaƙen maganganu. Kuka na biyu aka ce ba na shiga ainihin cikin mutane ko kasuwanni ina hira da jama'a kamar yadda aka ga sauran malaman garin nan suna yi. Sai kun ɗan gyara wannan wurin, garin nan ne, sai yan ɗin ta buga guda biyu kawai. Garin nan wasu kamar wato da wasu garuruka, wato ba a gani na in shiga nan ana a zauna ana ta hira ana kyalkyale dariya ana tafawa, ko a ganni a cikin kasuwanni ana ta hira ana wasanni ana tafawa haka ko makamantan haka. Gashi kuma duk malaman Zaria galibi ko kuma makamantan haka ana ganin suna yin haka. Hakan an je wasu garuruwa, Sokoto ko Bauchi ko Katsina ko makamantan haka, dai ana ganin malaman su ne. Wannan ma yana daga cikin koke-koken jama'a. Sannan na huɗu, manya-manyan jami'o'i kamar Jami'ar Ahmadu Bello, kamar Dan Fodiyo da ke Sokoto, kamar University Maiduguri, kamar Bayero da ke Kano, da manya-manyan makarantu kamar FCE Polytechnic da ƙungiyoyin addinai sukan ainihin so su gayyace ni, da jama'ar wasu garuruka sun ji labarin wannan da'awar tawa kuma suna sha'awar gayyata ta, amma sai aka ce ba na amsa gayyata, amma kuma har na amsa ba na ainihin cika alkawari in je. Sannan na biyar, masu sayar da kasusuwa suna son yaɗa kasusuwa na na addini, amma na hana su. Sannan na shida, iyayen 'ya'ya mata da yawa suna sha'awar in auri 'ya'yayensu, amma na ƙi sauraron su balle ma in auri 'ya'yayen nasu. Sannan na bakwai, su da kansu 'yan matan ma da zawarawa da yawa suna so na kuma soyayya ta ƙauna saboda Allah don aure su, amma abin mamaki na ƙi sauraron su balle ma ainihin in aure su. Shine sai na ce daga ƙarshe waɗannan kaɗan ne daga koke-koken da jama'a suke yi a kaina. To shine sai ni kuma ne wani ta'aliki da cewa don Allah duk wanda ya samu wannan takarda, muna kira zuwa gare shi yayi ƙoƙarin samun kaset ɗin da zan yi bayanai akan waɗannan koke-koken, mai yiwuwa ko zai gamsu insha Allahu ta'ala. Da wannan sai nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan takarda na sa hannu a kanta ne a ainihin wato cikin wannan wata na Rajab wanda muke ciki insha Allah, ga kwanan watan nan da sauransu. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. To, kafin in kai ga ɗan yin ta'aliƙat ko ‘yan bayanai kaɗan akan wannan takardar, ina so in ɗan biyo da wata muƙaddima, wadda wannan muƙaddimar ita ce nake ishara a ɗazu da cewa duk abubuwan da zan faɗi a cikin wannan muƙaddima, jama'a, babu wani na raha a ciki. Kuma in kai kana ɗaya daga cikin masu wannan koke-koken, waɗanda waɗannan koke-koken sun ja wasu suna zuwa ɗaukan karatu wurina a da sun daina. Misali, saboda ko ya zo gidana na ce ba ni da lokaci in saurare shi, ko ya zo ofis, ko ya bugo waya, ko ya je ya ɗibo wasu baƙi ya zo zai nuna su ne na gaba da malam, kuma malam ya gwasale shi tunda ya ce ba zai saurare shi ba. Wani kuma ya daina zuwa ainihin wurin harkar da'awar saboda mai, saboda yana so ya aikin kaset ɗin an hana shi, don haka ya daina zuwa. Wani ya yayin in auri yar shi naƙi, don haka ya daina zuwa. Wata ta yi tayin aure ta naƙi, don haka ta daina zuwa. Waɗannan ɗinnan duk da suka ja baya, wasu suna can suna faɗin maganganu masu zafi da sauransu. To shine nake so kafin in kai ga ɗan yin bayanai a taƙaice akan waɗannan abubuwan insha Allahu ta'ala, nake cewa abu na farko tukuna jama'a, godiya ce zan gabatar ga mutanen Zaria musamman, ba don komi ba saboda su ne iyayena, su ne yayyena, su ne malamaina, su ne abokaina, su ne ‘yan uwana. A cikin hadisin Abu Dawuda da isnadi ingantacce wanda Abdullahi ibn Mubarak ma ya ruwaito shi da isnadi sahihi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yashkurullaha man la yashkurun nasa, wanda baya gode wa mutane to baya godiya ga Allah. Mutanen Zaria ku ne mutane na, ku ne dangi na, ku ne komai nawa da izinin Allah. Don haka har abada ba zan manta alherin da kuka ainihin yi mini ba na haihuwa, karantarwa, yan uwantaka, goyon baya da makamantan haka. Sannan kuma ina godiya ta musamman ga mutanen anguwar da aka haife ni, ita ce Muciya da ke Sabon Garin Zaria, saboda su ne mutanen farko da suka fara ainihin goya mini baya da kuma ɗaure mini gindi da izinin Allah akan wannan da'awar da kuma duk abin da na sa a gaba. Sannan ba zan manta da iyayena ba, ne musu addu'a ta musamman Ta alkhairi akan Allah ya musu sakamakon alkhairi game da haihuwata da tarbiyyata da wahalhalu da sauransu da suka yi. Ita kuma mahaifiyata da ta rasu, wadda ita tafi kowa shan wahalata akan wannan harkar da'awa tun ina ɗan mitsili, tun ne mata addu'a ta musamman yau shekarar ta 4 da rasuwa, Allah ya gafarta mata, Allah ya saka ta aljannar firdausi. Sannan sirikaina da suka daure a cikin irin wannan halin rayuwa, suka yadda na auri 'ya'yansu, kuma suka iya mu'amala ta haƙuri da zamantakewa da ni, wanda tun da nake ban taɓa jin wata kalma ta kuskure tattare da su ba, ne musu addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka rasu daga cikinsu ne musu addu'a ta musamman akan cewa Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Matana da ‘ya'yana su ma ne musu addu'a ta alheri, ne musu fatan alheri da roƙon Allah ya ƙara sa musu albarka kuma ya ƙara kiyaye mu baki ɗaya. Ba don komi ba saboda haƙuri akan irin wannan ainihin wahalhalu na irin zage-zage da wulaƙanci da baƙaƙen maganganu da suke ji a kaina. Ban taɓa samun matsala da su game da wani abu da suka ji ko suka gani ko suka ji an ce ko makamantan haka ba. Sannan da goyon baya da suke bani akan dukkan halin da za mu shiga na faɗi tashi game da wannan da'awar. Ne musu addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin saka musu da alkhairi. Wannan shine matakin farko na ainihin abubuwan da zan fara magana a kai insha Allahu ta'ala. Na biyu, ina fatan duk wanda yake jin wannan kaset ɗin ya je nemi wasu kasusuwa da na yi na sa musu manufofin da'awar salafiyya. Wannan da'awar ta salafiyya da ni nake kira zuwa gare ta, menene manufofinta? Muna fatan ka je ka samu ainihin waɗannan kasusuwa ɗin insha Allahu ta'ala. In ba haka ba, tafi ka je ka duba, za ka samu waɗannan bayanai na manufofin akan intanet. Suna nan mun saka su akan www.geocities.com. Wannan wurin in ka je za ka same su, za ka ga an sa da'awatuna ko kuma a call, wato manufar da'awarmu. Sannan na biyu, ina fatan duk wanda ke sauraron wannan kaset ɗin ya nemi kasusuwan da na sa wa manufofin Darul Hadisi Salafiyya. Manufofin Darul Hadisi Salafiyya, wato ita Darul Hadisi Salafiyya ɗin, ga wanda ke jin wannan kaset ya sani suna ne na makaranta. Na faɗi da Hausa ne don a gane, amma cibiya ce ta koyar da ilimi, ilimin da salafu salih suka ainihin gadar mana. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To ina mai dogaro ga Allah akan waɗannan abubuwan, sai in ce da farko ya kamata ka yi mini kyakkyawan sani akan waɗannan abubuwan. Abu na farko, ka sani da cewa ban yadda da duk wata da'awa da wata aƙida ba da komai a duniya in ba da'awar salafiyya ba. Duk wata da'awa a wurina ɓata ce, ban yadda da ita ba, kowace iri ce a duniya. Da'awar da na yadda da ita ke nan ainihin a duniya. A ƙarƙashin haka ban yarje wa kaina da ilimina da ƙoƙarin jikina da na aljihu in taimaka kowace da'awa ba, sai ainihin da'awar salafiyya kaɗai. Wannan shi ne. Sannan ba mu da wani Ubangiji akan ainihin wannan da'awar sai Allah, wanda shine majibincinmu, kamar kuma yadda ba mu da wani ubangida sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, abin ƙaunarmu. Ka san waɗannan abubuwa. Duk duniya da lahira jama'a, ban yadda da kowa ya zama abin bautawa ta ba sai Allah. Sannan duniya da lahira jama'a, ban yadda kowa mai gidana ba ne sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da yake mutanen Bauchi asali ba Hausawa ba ne, suna da yarurruka waɗanda suke mabambanta, sai dai Hausa ta shiga ta ratsa su. Sun taɓa jin wannan kalmar sai suka fassara ta da cewa Albani ya ce duk duniya bai da malami. A'a, malami daban, ubangida daban. Ni nake da malamai ko don ina da malamai sun fi guda 500. Amma ubangida shine sponsor, wato waye ya ɗaure min gindi akan wannan da'awar, wanda zan ce bari in faɗi abin da nake so, in matsala ta faru zai tsaya min ko zai je ya karɓo ni. Duk duniya ba ni da haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ba ni fatar in samu haka har in mutu, ba na fata don bala'i ne gare ni. Sannan Duk duniya ba ni da wanda yake ɗaukar nauyin wannan da'awar ta hanyar ya bani abin da zan ci ko abin da zan siya ko abin da zan yi da'awa da shi. Duk duniya ba ni da wannan mai gidan. Jama'a, wannan maganar ga wanda ke jiyo ta yanzu ya san fa ana ɗaukar ta ne a kaset, za a raba ta ko ina kuma a duniyan nan. Kuma ina muƙabalanta duk duniya wanda ya san shi ne mai gidana da yake ɗauke da wannan da'awar a sirrance yake bani kuɗin da nake ci in yi ita da'awar, ko gwamnati ce, ko sarauta ce, ko mutum ne guda, ko ma'aikacin gwamnati ne, ko ɗan kasuwa ne, kowanne iri ne, duk duniya, ko muna da dangantakar jini ko ta kowaye, duk duniya gaba ɗaya ina cewa don Allah ya fito ya yi wani kaset, ya je BBC, ya je CNN, ya je ko ina ya buga a jaridu, ya muƙabalance ni, ya ƙaryata ni, kuma ya zo ya dubi tsabar idona ya ƙaryata ni. Saboda haka ya kamata a fahimci me nake nufi da ubangida, shine wanda yake ɗauke da ni. Duk duniya ba ni da wannan, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mai gidana, ma'ana shi nake wa wannan hidimar da izinin Allah, ba dan koyo ba, dan in yaɗa addinin shi. Ma'ana ni yaron shi ne, ni yaron manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ta hanyar in aikin gudanar da sunna tashi, ba ina cewa ni sahabin shi ba ne, ma'ana na mai da kaina na zama yaron shi don in yi hidimar yaɗa ainihin addinin shi. To amma in ana maganar mai gida ne na irin waccan ma'anar na cewa wane ne yake sponsoring wane financially ko morally ko wane ne wane ne wane ne, to wannan duk duniya ni Muhammad Awwal Adam Albani na Zaria ba ni da wannan. Ya kamata duk mai saurare na a yanzu da wanda zai saurare ni nan gaba da wanda zai saurara ta ƙasar ya san wannan insha Allah. To da wannan ne nake godewa Allah Maɗaukakin sarki, kuma nake ƙara yabo ga fiyayyen halitta mai gidana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Don haka ne na dage tukuru ba don komai ba sai don bauta wa Allah, kuma nake neman ilimi na addini da rayuwa iya ƙarfi na, sannan kuma na tashi tsaye tsayin daka ba don komai ba don neman kuɗin da za su taimaka mini rayuwata ni kaina da kuma ainihin da'awata insha Allahu ta'ala. Jama'ar musulmi, waɗannan mulahazat ne, wato waɗannan wasu abubuwa ne na jawo hankali a kansu kafin in fara bayani. Idan muka dawo magana dangane da tafsiri da zan fara, jama'a, na fara tafsirin Alƙur'ani ne a ainihin yau shekara 24 da ta gabata a wancan masallaci namu da muka sa wa Aljami'u Salafi. A wannan lokacin kuwa na ainihin wato tsara musu tafsiri ne, ina yi musu duk ranar Laraba da Alhamis in an samu, amma dai duk ranar Laraba tsakanin magariba da isha nake musu tafsiri minti 45 zuwa ainihin awa ɗaya, ma'ana tsakanin magariba da isha. Ba ma ɗauka a kasan na rediyo ko kuma ba a taɓa ɗauka ba ko ƙwaya ɗaya. Matan aure kuma nake musu tafsirin su ma ranar Laraba da ainihin ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 12 a wannan lokaci. To wannan shine ainihin lokacin da na fara tafsirin. A wannan lokacin masallacin ko lasifika bayi da ita, jama'a suna zama ne, ainihin muryata ce take isar musu da saƙon da izinin Allah. Bayan shekara 6 da wannan fara tafsirin, wanda a lissafin Bature ne muka lissafa 1984, to a daidai shekarar 1990 sai su Malam Muhammad Kabir Abdullahi, limamin Ahlus Sunna na Cikaji, sai ainihin suka zo suka same ni suka ce do Allah suna so duk watan azumi in zo rinka ainihin yi musu tafsiri. To na amsa musu, amma a bisa sharaɗi, wato zan rinka musu tafsirin da daddare, amma kuma da rana ni tela ne, don haka da rana kada wani ya zo wuri na neman karatu ko kuma neman bayanin karatun da ne jiya da daddare. Na ce za ku gaya wa jama'a cewa wannan maganar riƙe ta shine tabbatar tafsirin, rashin riƙe ta kuma fa to zai wargaza tafsirin. Sannan na biyu, za ku yi ƙoƙarin abubuwan da za a amfani da su na wurin tafsirin ku tabbatar. Misali, ka a samu matsalar microphone, ka a samu matsalar amplifier, kada a sake a samu matsala ta generator. A wannan lokacin da farko ma ba ma ɗaukar tafsirin, sai daga baya ne ba a wuce ainihin mako guda da farawa ba sai ainihin aka fara. To anan akwai ɗan wani tsokaci a wannan lokacin da nake so in yi saboda wata maganar da zan yi wadda take da alaƙa da ita. Ni a Muciya aka haife ni jama'a, Kuma Muciya nan ne anguwanmu, kuma Muciya nan ne wayau. Mutanen Muciya su ne iyayena, su ne yayyena, su ne komi nawa da izinin Allah. To amma menene ya faru? Mun tashi muna yin karatu na addini, muna kuma yin karatun boko. To amma saboda yadda aka rena ita anguwar, ana ga ba za ta iya fitar da wani wanda yake zai zama mai amfani a rayuwa ko a addini ba. Haka kuma saboda irin yadda aka rena mu, saboda mu 'ya'yan talakawa ne, kuma iyayenmu ba malamai ba ne, iyayenmu ba shehunnai ba ne, iyayenmu ma ba zage-zage ba ne, Kanawa ne 'yan Kano, mu ne zage-zage 'yan Zaria, ma'ana su 'yan cirani ne. To wannan ainihin irin reni da ya haɗu yawa a kanmu, sai ake ganin yawo ma da muke da littafi kawai duk ƙaryar ustazanci ce. Don haka shekarar da na fara yin wannan tafsiri da ya zama a lasifika ne, kuma a masallacin bakin dogo ne, yadda ana tafsirin mutanen Dogarawa, Hayin Ojo, Muciya ce, Kaji duk suna jiyowa. To bayan 'yan kwanaki sai aka fara mamaki, ina aka samu wani malami mai tafsiri haka? Aka ce ai Malam Kabiru ne suka ɗauko wani yake yin tafsiri. Sai wasu ce a ai wane ne, ai Malam Awwal ne. Waɗanda kuma suka so su faɗi da reni sai a ce ai Awwal tela ne. Waɗanda suka so su faɗi da reni na wulaƙanci sai a ce mai kuɗin Sauda ne, domin ran Talata aka haife ni. Al'adar Bahaushe kuma wanda aka haifa ran Talata mai kuɗi ake ce mishi. Ita kuma mahaifiyata sunanta Saude, don haka sai a ce mai kuɗin Sauda ne. Sai su ce kai da Allah waɗannan in ba ainihin wato yawo da littafi ba, ƙarya kawai, ana yawo da wani ɗan Ƙur'ani mai zai aljihu, ana abin kai wannan ka je ka ji malami ne suka ɗauko daga wani wuri suka ɗauko shi, kai in ka ji tafsirin gobe ma sai ka koma. To haka suka fara, da haka aka fara, sai kuma an tashi tafsirin ana jiran a ga wani malami ya fito, sai su ga Allah sarki mai kuɗin Saudan nan ne, Saudan da ba kowa ba, sannan ɗan gidan wani da ba kowa ba, shi ɗin ne dai. Sai kuma a ce a'a, amrin azimin, amrin azimin, haka suke faɗi da makamantan haka. To haka ainihin abin ya fara, ana rena abin, ana rena abin, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake bayyana sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce takhafuna an yatakhaffafakum an-nasu fa'awakum wa ayyadakum bi nasrihi wa razaqakum min at-tayyibati. Alhamdulillah, sanda muka fara ba a bakin komai muke ba, ana ganin kai da Allah waɗannan duk su gama shirman su kawai, wani ma ya taso ya bari, wani ma ya taso ya bari, ya shikenan haka a wannan lokaci. To amma Allah ne da abun, ba mu ne muke da abun ba. To sai Allah madaukakin sarki sai ya nufi abu. To amma sai aka fara samun matsala ta hanyar su masu gudanarwa da kuma su masu saurare. Su masu gudanarwa, misali, za a zo ana tafsiri, jama'a da yawa sun taru, sai zama janareton yana jikin masallaci. Da ƙyar muka yi ƙoƙari aka mai da janareton cikin islamiyyar da ke masallaci, ƙarashi yana damun jama'a duk da haka. To amma su daure su sai waya da wasu abubuwa da ake buƙata a nesanta shi daga mutane. Asalin masallacin wani bawan Allah ne, Allah ya saka mishi da alkhairi, mutumin nan Muciya ne amma zaunan nan Legas ne, yana nan ƙofar police station ta Ketu, har yanzu shagon shi yana nan, Alhaji Abdu Ketu ake ce mishi. Shi ne ya zo gina masallacin, kuma ya alkawari matuƙa Allah ya raya shi a rayuwar shi, ya ce duk kuɗin da ya samu in ban da ya ci abinci ya sa sutura daidai da shi, ba zai sake wani abu ba har ya mutu sai dai ya hidimar addini. To shikenan da ya ɗauki wannan alkawarin, su kuma sai suka dogara cewa to komai sai su jira sai ya zo. Don haka wayar da za su ƙara a lokacin nan bata wuce ta ₦20 ko ₦40 ba, amma ni ne ta naci a kai, su kuma suka kasa fahimta, koyaushe sai Alhaji ya zo, koyaushe sai Alhaji ya zo. To aka yi ta samun matsala. Su kuma mutane masu saurare, tafsiri ya yi daɗi jiya, don haka bari a nemi malamin nan sai a zo. An zo shagona sai in ce a'a, ba ni ne wanda na yi tafsirin jiya ba, wanda ya tafsirin jiya ku bi shi, za ku haɗu da shi lokacin yayi, ni nan tela ne. To sai mutane suka fara kukan ina wulaƙanta, sai na ce musu gaskiyar lamari ba wulakanci ba ne, idan na saurare ku to ba zan yi wannan ɗinkin ba, kuma wannan ɗinkin da shi nake cin abinci. To sai suka kasa fahimta. Na iya tuna wani ke cewa to ai mu muna jin daɗin karatunka ne. Na ce eh, ai daɗin da kuke ji ku yi ƙoƙari ya tabbata, in kuka shanya daɗin gaba ɗaya to shikenan kuma sai zama zaƙin ganga ne in ta kusa hujewa. Ka san ganga in ta kusa hujewa ta fi zaƙi, ana cikin haka sai ka ji ƙurus. Don haka ne ta nuna musu haka sai suka gaza fahimta. To waɗannan matsaloli da aka samu jama'a, ni ne da kaina na aika musu cewa a ce musu saboda waɗannan matsalolin ba zan sake gudanar musu da tafsiri ba.
To bayan lokaci kuma suka zo suka sake yau taro, suka sake gayyato ni, aka zo aka sake ci gaba ana tafsiri, ana karatu ko da bayan sallah. Amma waɗannan matsalolin kuma sai zama tun da ana karatu har bayan sallah, sai suka ci gaba su ma matsalolin har bayan sallah. Ina cikin karatu ne musu karatun Bukhari ko na yi musu karatun wani littafi, sai kuma a taho da safe wannan ya zo ya ce tambaya. Ni kuma ƙarfe 6 na safe nake buɗe shagona na ɗinki, ƙarfe 6 na safe na yamma kuma sai in rufe. Shikenan da magariba in karantar, da daddaren da karatu in karantar, in babu tafiya ta in kwanta. Wannan shine tsarin da na ɗaukar wa kaina, abin da zan iya ni in zauna lafiya, jikina na kusa da ni kowa ya ji daɗi. Amma sai zama gaskiya su sai suka kasa fahimta. Da suka kasa fahimta saboda tsananin son alkhairi da son abubuwan da muke faɗi na da'awa, to sai kuma ni kuma abin ya ja mini matsala. Matsalar ita ce aka taru aka yi tarakumi a kaina, aka yi cincirundo a kaina, har ya zama sana'ar tawa ta ɓalɓalce. Tunda dama mu teloli ana zargin mu da rashin masu kawo min ɗinki sai suka janye, sai sana'ar ta lalace. Sai na tara su na ce musu, to kun ga gaskiya guda ɗaya ce, yanzu sana'ar ta lalace, na iya sana'ar amma ba wanda yake patronizing, ba wanda yake sha'awa, ba wanda yake so ya kawo mini. Don haka yanzu zan zauna zaman malanta, sai mu zauna za ku ɗauki rayuwata idan za ku iya. Ga irin abubuwan, ga irin abubuwan, ga irin abubuwan. Suka kafa kwamiti. Da suka kafa kwamiti, ina tsammanin sun iya, Alhaji Ali Time Kifa sirkina shine shugaban kwamitin a lokacin suka naɗa. Ina tsammanin sun iya cika alkawarin da suka yi na wata guda. Daga lokacin nan sai abin ya gagara. To dai gagara sai na ce musu, to kun ga mu ɗin nan mun yi alkawari za mu karantar da sunna matuƙar rayuwarmu, amma iyakacin gwargwadonmu. Don haka abin da muke so yanzu, tunda sana'ata ta lalace, ku kuma ba za ku iya riƙe ni ba, to da in zauna ina karantar da ku rayuwa te mun kunci, in zo ina rubutun sha ko ina guru da laya ko in waye gari in kafa ɗariƙa kuma ina ci daga cikin tabarrukin wannan bid'anci da zan bullo da shi ko shirka, to gwamma mu ɗauki shawarar da al'imamu Ibn al-Jauzi ya bayar a cikin wannan littafi. Gashi na zo muku da shi saboda yau za mu yi karatu daga cikin littafin. Sunan littafin Saidul Khatir. Malam Ibn al-Jauzi ya ce, na ga masu kuɗi da attajirai suna wulaƙanta malamai saboda zakka da sadaka da suke ba su. Sai ya ce, ina ba da shawara ko dai malamai su daina karantar da jama'a gaba ɗaya, su shiga duniya, su shiga harkokinsu, su watsar da da'awa don su kare mutuncinsu. Ko kuma shawara ta biyu, malami ya raba lokacin shi, lokacin karantarwar shi daban, lokacin kuma yin sana'ar shi ainihin daban. Iya abin da Ibn al-Jauzi ya ce kenan. Sai na sa fensiri na, sai ne ta'aliki a gefen wurin da larabci, sai na sa cewa amma shawarar Ibn al-Jauzi ta farko akwai barna a ciki. Malamai su daina karantarwa, su shiga duniya, su shiga neman duniya don su riƙe kansu, wannan barna ce. Amma malamai su raba lokacinsu na karantarwa daban, na kuma ainihin wato yin da'awa daban. A ƙasa ne ta'aliki duk da fensir sai na sa, domin wannan shawarar ta biyu shawara ce salafiya, daga cikin malaman salaf akwai wanda ya ɗauke ta. Wanda ya fara ɗaukanta shine Sayyidina Abubakar Siddiq. Da aka naɗa shi khalifa a yau, aka sa mishi albashi da komai da komai, sai zama albashin ya yi mishi kaɗan, sai ga shi kuma ba zai yi sata daga dukiyar gwamnati ba. To tunda ba zai yi sata ba, menene abin yi? Kuma ba za su ƙara mishi albashi ba. Gari na wayewa, dama dillali ne, sai ɗibo atamfofin shi da shaddoji da yadika. Sai Umar ya haɗu da shi, khalifan musulmi Abubakar, ina za ka je? Sai ce a'a, zan je ne in ne dillanci da yamma kuma sai in da zauna a kujerar khalifanci. Sai Umar ya ce to idan matsala ta samu musulmi da rana ya za su yi? Sai ce to ai ba su bani abin da za su iya ciyar da ni ba. A ƙarƙashin wannan da in zauna in zalunce su, gwamma in je in yi sana'a da rana, da daddare in zo in karantar da su. Wannan kun ga fatawa ce ko tunani ne na Sayyidina Abubakar, wanda yake yana daga cikin a'immatu salaf radiyallahu anhum ajma'ina. Sai na ce to wannan shawarar ta ƙarshe ta Ibn al-Jawzi ta yi daidai, Amma dan ƙarasa muku wancan asari na Abubakar Siddiq, za mu zo mu karanta shi cikin sharhin Bukhari insha Allah ta'ala, akwai munasaba da za ta kama insha Allah. Sai Umar ya ce ka koma, sai aka je aka gayyato manya-manyan sahabbai 'yan majalisu, sai aka zauna aka yi shawara, sai aka yanka Abubakar cikakken albashi. Yar shi Aisha ita ta ruwaito wannan asarin daga gare shi. Aisha ta ce sai Abubakar ya dawo dare da rana yana zaman khalifanci har shekara 2 da rasuwa Annabi da ya khalifancin ya rasu. Da ya zo rasuwa ta ce sai ya kira ta da sauran ainihin 'yan uwanta, ya ce yana roƙonsu idan ya rasu dukiyar da ya bari kada su gada, su koma da ita baitulmali don ai hidima addinin musulunci da ita. Wasiyar Abubakar ga Aisha kenan. Don haka Aisha da ta gama ruwaito wannan asarin sai ta ce wallahi babana Abubakar bai ci riba da gwamnati ba, gwamnati ce ta ci riba da shi, don ya yi mata aiki shekara 2, kuma dukiyar da yake da ita gaba ɗaya da ya rasu sai aka tattara yake a mayar gwamnatin gaba ɗaya. Wannan shawarar ta Ibn al-Jauzi in kuka fahimce ta da kyau ta yi daidai da matakin da Abubakar ya so ya ɗauka ba don suka iya riƙe shi ba. Sai na ce ni ma na ɗauki wannan matakin. Don haka idan gari ya waye sai ga ina da tafiya da zan je in yi harkata ta kasuwanci a wani gari, kasuwanci kawai, don akwai jinin Kanawa a jikina. Ba Kano kuwa ko bacci ya farka to calculation ɗin shi na farko shine ina za a siyo, ina za a sayar. Shata ya ce sarkin a sayo uban Nura, sarkin a sayar uban Garba. Yau wato Kanawa kenan. Saboda haka jinin nan na Kanawa sai ya motsa mini. Kar ka ɗauka sana'a ɗaya na yi, na yi duk wata sana'a da ta halatta mini don me, don in samu kuɗi. Amma wallahi Allah ya sani, manufar a samu kuɗin ita ce a zo a samu kuɗin da za a dawo Zaria a zauna dirshan a raya aikin Sarkin Zazzau Jatau. Shine aikin Sarkin Zazzau Jatau shekara 200 da ta wuce shi ya mai da Zaria ta zama birnin ilimi. To manufar ita ce ya zan yi in samo kuɗin da za su gina mini gida da wurin da'awa da wurin masallaci, su riƙe ni in ci in sha har in kwanta in rasu, tsabar karantarwa zan yi, wanda su jama'ar sun gaza sun kuma kasa fahimtar wannan manufar. Saboda haka duk inda na buga na tafi kuɗin nake samowa, kuɗin nake samowa, in ci abin da zan ci hankali na ya kwanta in yi lafiya ni da iyalaina. Amma abin da ya shafi sitira ko abin hawa ko gida bai dame ni ba ko kaɗan, don wannan ba shi yasa na tafi neman kuɗi ba. Alhamdulillahi Allah ya sa wata hikimar sai ta ɓullo muna a ƙarƙashin haka, shine ina neman kuɗin nan sai in ga ina ne na fi dabdala garuruwan da nake zuwa, wace makaranta ce babban makaranta, jami'a ko FCE ko polytechnic a wurin, sai in je in zaɓi wani course, sai in ɗauki long time distance learning, sai in tafi ina yi, ko dai a ƙarshen mako ko a ƙarshen wata ko kuma a long vacation. A ƙarƙashin haka sai ne ta yin karatuttuka na boko da na ainihin Arabiya da na musulunci a wasu jami'o'i da yawa, waɗanda sai ran da na zo zan kawo tarihi na, domin na ji wasu 'yan cirani da ba su san ni ba suna cewa wai tun da suka san na gama sakandare Barewa Kwaleji, ko ba su taɓa sanin makaranta inda na je ne karatu ba. Babu laifi don sun yi gaskiya sun ce ba su sani ba, amma abin da suke nufi shine sun yanke da ba su sani ɗin ba kuma babu. Ita kuma Barewa Kwaleji kowa san boko ce, to yaya wanda ya Barewa Kwaleji zai iya karantar da Sahihul Bukhari, zai iya tafsirin Alkur'ani? Sannan zan kalubalanci cewa duk wani ilimi wanda ilimi ne na salaf, ban rage maka ko kwaɗe ba, ka zo zan iya karantar da kai insha Allahu ta'ala. Shin wanda yake da wannan ilimin anya daga Mayali Secondary School certificate na boko zai iya karantar da waɗannan abubuwan, larabci, tafsiri, aƙida, fiqh da makamantansu? To yanci rana a yi a hankali. To wannan ainihin magana ce cikin maganganu, amma kaɗai abin da nake nufi a nan in faɗakar shine me, a daidai wannan lokacin ina neman kuɗin kuma ina karatu. To shi yasa in na dawo Zariya sai zama wani lokacin na dawo a gajiye, a galabaice, na gaji tubis. Ranakun da ne alkawarin karatu wani lokacin in daure in cika, wani lokacin ba in daure in cika ba.
Wani lokacin sai a ce ga wasu baƙi sun zo, sai in ce a yi haƙuri da Allah, ba zan samu zuwa ba wurinsu. A buga, a kaɗa, a raya, ni na san halin da nake ciki. Bahaushe ya ce ja da baya ga rago ba tsoro ba ne, shiri ne na faɗa. Ma'ana na ja da baya ne lokacin ina shiryowa don Allah ya kawo ni rana irin ta yau. Wannan magana da nake ina yin ta yau wajen shekara 15 ne fa. Saboda haka waɗannan abubuwa a lokacin na je ne ta shiri ne ta shiri. In na samu kuɗi in sai littafi, in biya kuɗin makarantu da nake, in sai wa iyalaina abinci, in biya kuɗin haya, ɗan abubuwan da zan iya yi in yi. Sannan sai Allah ya taimake ni da wani aboki, sai na faɗi sunan shi a wurin nan don kowa ya mishi addu'a ta ainihin alheri. Sunan shi Jalal Arabi, abokina ne kuma ɗan gidan Malam Ahmadu Arabi ne da ke garin Jos, asalinsu mutanen na faɗa ne. Kanin mahaifin shi shine ka sani Abubakar Siddiq, wadda ake cewa ‘yan nafati, wanda yake wa'azi da karatu da addu'a a gidan rediyon Najeriya na Kaduna tun tana NBC. Kanin mahaifin shi ne. Jalal Arabi ɗin nan lauya ne, a yanzu shine mai ba ‘'Yar'Adua shawara ta musamman akan harkokin shari'a. To abokina ne, sai ya zama na mai da gidan shi da falon shi markazi na aje kayan kasuwanci. A nan zan zo in tara kayana na kasuwanci, zan ɗiba zan tafi Abba ne, zan ɗiba zan tafi Port Harcourt ne, zan ɗiba zan tafi Lagos ne, zan ɗiba zan tafi kaza. Ne mishi addu'a akan ainihin irin wannan abota wadda har yau yana daga cikin abokaina waɗanda babu shakka zumuncin abotan yana tabbata ainihin tsakaninmu. To a haka ne sai ainihin bani wata shawara. Me yasa tun da dai ina sha'awar kasuwanci kuma ina sha'awar karatu, ba zan fara siyan hannayen jali waɗanda daga ƙarshe waɗannan hannayen jali in suka girma sai in koma sai in zama na in zauna ina ci ina sha ba na komi, sai in ta karatu ina karantarwa. Wannan shawarar Allah ya saka mishi da alkhairi, shi ya fara bani ita. Don haka na je ne ta siyan hannayen jali. Alhamdulillah, ina ɗaya daga cikin waɗanda suke mallaka hannayen jali a wasu manya-manyan kamfanoni na man fetur a yau a duniya, walillahi alhamdu. Sakamakon wannan, daga baya kuma sai ne shawara. Akwai wani bawan Allah shi kuma mai suna ainihin Ibrahim Jalingo, Alhaji Ibrahim Jalingo, galibi 'yan Zariya waɗanda suka yi ABU so san shi. Wannan bawan Allah abokina ne, mutuminmu ne kuma a cikin wannan da'awa, kowa ya riga ya san shi. A daidai wani lokaci sai ne shawarar kuma cikin karatuttukan da nake ina so in karanta medicine, in zama medical doctor. A daidai wannan lokaci da muka yi shawara da shi sai ne applying. Da ne applying ABU, gaskiyar lamari har na samu an bani zan karanta medicine. Amma matsala sai ta faru, ita ce sai wancan kananci ya taso. Na samu wata kasuwanci mai riba a Port Harcourt. Don haka sai na watsar da wannan ainihin admission na medicine, na tafi wurin kasuwanci na. Ma'ana kaga kanancin ya rinjaye zazzagancin. Shi dai ba zazzagi mayatar karatu aka san shi da ita, shi ko ba Kano mayatar neman kuɗi aka sani. To nan sai kuɗin suka rinjaye zazzagancin. To da na tafi wannan dalilin da ya sa kenan, wallahu a'lamu, da Allah ya nufi haka da tuni medical doctor ne. To bayan wannan da shekara guda shine sai kuma muka zo sai muka sake haɗuwa da wani bawan Allah, Injiniya Aziz Abdul Aziz, mutumin ainihin ƙasar Adamawa ne, ɗan Mayo Belwa ne ko kuma Ganye, ɗan uwan Salihijo ne wanda ya rasu. Suna da kamfani Afri Project Consortium. A wannan wuri alaƙanmu da shi sai ta fara ainihin saka min ra'ayoyi da kuma sha'awar harkar kwamfuta. Allah cikin rahamar shi sai ya zama ina na zama fast learner, ina saurin koyan abu. Nan da nan na koya, kuma aka rinka ɗauko mana wasu malamai suna karantar da mu a daga nan, daga Ibadan, daga ina suna ɗan yi mana. To wannan kuma ra'ayi sai ya shige ni. To daga wannan lokaci sai na ga babu abin da ya kamata in je in karanta sai abin da ya shafi harkar kwamfuta, domin sai na fahimci ita harkar kwamfutar tana ba da dama na in taimaka wa ita manufar da nake cewa ina son in cimma. Ita harkar kwamfutar tana ba da damar in zo in karantar da wasu su iya ilimin da za su tinkaru duniya a ilmance, a da'awance, da kuma ni da su mu tinkaru duniya, ya zama muna da ainihin kuɗi waɗanda za mu samu in mun ƙware da wannan, wanda da waɗannan kuɗin za mu ƙarfafa ainihin da'awarmu. Don haka nan da nan Sai ainihin na haɗa da wata takardar diploma da nake da ita a fannin ainihin shari'ar musulunci, sai na haɗa da ainihin takarda ta WAEC wadda na taɓa zama na yi ta science. Da na haɗa sai na tafi FUT Yola, wato Federal University of Technology Yola, sai na je sai na applying, sai ainihin aka bani. A nan ne na je na karanta Information and Communications Technology. Alhamdulillahi, na fita da kyakkyawan sakamako. Ina ɗaya daga cikin ɗalibai guda uku waɗanda suka fi kowa, ma'ana muka yi bracket da Bahaushe yake cewa. Alhamdulillahi, wannan karatun da na yo ba na yo shi ba ne don in je in yi aikin gwamnati, domin tun kafin yi wannan karatun ina da ninkin baninkin irin wannan takardar wadda inda aikin gwamnati ce zan je in yi. Saboda haka manufar karatun ba in je in yi aikin gwamnati ba, manufar karatun ba in je in yi wa wani aiki ba, manufar karatun ita ce in zo in yi wa kaina aiki a cikin da'awar da nake so zan yi. Wannan ita ce kawai manufar karatun. To kafin in tafi karatun sai da na tara ku jama'a ɗalibai na da masu saurare, na ce to zan tafi wani karatu Yola, amma in na je karatun manufa ita ce zan je ne in yi karatun don in dawo ya zama mun shirya wa da'awar. Ni abin da na sani a zuciyata jama'a ba su sani ba. Abin da na so shine a matsayinsu da suka ɗauke ni malaminsu, in na gaya musu gaskiya su ji, shine jama'a zan je ne in yi karatu don mu ƙara shiri, don na san can ƙasa ga wasu kuɗi na dafa a ƙasa suna can suna tafarfasa, nan kuma ga wani ilimi na dasa na musulunci yana can ƙasa yana tafarfasa. To zan je in haɗo ilimi kuma na boko wanda za a zo a haɗa waɗannan murahu guda uku in suka haɗu, ga kuɗi, ga Arabiya, ga boko, in muka zauna a kai ba ma tashi sai dai Allah Maɗaukakin sarki ya tashe mu. To sai na gaya musu su je su shirya da ilimi da neman kuɗi da kaza da kaza. Wasu sai suka yi kuskuren fahimta, wasu sai suka fassara malam fa yanzu duniya ya sa a gaba, da ya tafi neman kuɗi yanzu kuma ya tafi neman boko. Don su a wurinsu kawai kuɗi duniya ce, su a wurinsu karatun boko, injiniyarin ko menene menene su duniya ce. Mu kuma a wurinmu duk abin da muke yi to ‘yan inna salati ne, duk abin da muke mu Allah Maɗaukakin sarki muke wa. Don haka ko faɗa ka ji muna yi ko naushin wani ka ji mun yi, to duk a cikin addini ne, ba wai a matsayin iskanci ba, sai dai a matsayin addini. To a ƙarƙashin haka sai irin waɗannan sai suka yi ta zamewa da'awar, wasu ma suka tafi suka lalace, wasu suka tafi suka koma cikin ƙungiyoyi, wasu suka je suka yi ta mana sharri, suka yi ta maganganu. To tafiya ta Yola sai ya zama an samu matsala. Su ɗaliban assignment ɗin da na ban musu na su yi shiri in zo in same su sun shirya, sai na zo na samu ba su da shiri ko ƙwaya ɗaya. Babu shiri na karatu, babu shiri na kayan aiki, babu shiri na da'awa, babu komi. Wasu ma sun ma bar da'awar. Sai na fassara wannan irin fitinar ba kai na farau ba, an samu wani cikin salaf ya samu kanshi, shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Shi ma ya tafi ya je ya shiryo wa da'awan ne, kafin ya dawo sai wani hatsabibi ya mai da mutanen suka zama 'yan disco, wasu kuma suka koma 'yan mandiri. Sai da ya dawo ya ta aikin face-face. To wannan abin mu duk halin da muka samu kanmu a ciki mu salafiya muna dogaro ga Allah, sai mu koma mu ga cikin salaf wani ya taɓa samun kanshi a wannan halin, eh, da ya samu kanshi yaya yayi, wace hanyar ya biya dawo ya sake recovering ko ya sake retrieving abubuwan shi, yaya ya biya dawo da tsarin shi. Hanyoyin nan da Annabi Musa ya bi na a dawo a yi haƙuri, a yi addu'a, a tsaya kuma kada a yi karayar zuci, shi muka dawo muna yi. Wannan daga cikin matsalolin da suka samu kenan. Matsala ta biyu kuma sai 'yan ɗariƙa suka bi Zariya suka yi ta wa'azi, suna cewa ai sun yi wa Albani asiri. Wannan wa'azin har kusa da gidana sun je Muciya sun yi, sun sake zuwa kusa da ofis ina sun yi, cewa sun yi wa Albani asiri ne da tsafi ya baggarin. Don haka duk wanda yake sa rai Albani zai dawo to yana ɓata lokacin shi ne, yana can mun yi mai asiri amma wai ya yi ƙarya ya ce ya tafi karatu ne. Wannan 'yan ɗariƙa sun ta faɗin haka. Kun ga wannan ya nuna su Musa ɗin nan ko Asamiri, afwan, Asamiri shine shehinsu, domin shi ma Samiri me ya ce cewa ya Musa fa ba zai dawo ba, ya riga ya tafi kenan, ya ce muku ya tafi ganawa da Allah. Su ma nan haka suka yi ta faɗi. To abun mamaki shine, amma babu mamaki, domin sahabban Annabi Musa da ɗaliban shi su ma sai suka yarda da maganar da Samir ya faɗi.
Da yawanci ɗaliban na wasu ma nan sai suka yarda da maganar da 'yan ɗariƙa suka faɗi cewa gaskiya dai sun yi wa Albanin nan fa asiri, tun da dai malam baya shirin dawowa garin nan. Amma duk wanda ya san digiri na abin da ya shafi professional courses, engineering da sauransu, ya san cewa shekara nawa ne, shekara 5 ne. Amma tun da direct entry ne zai zama shekara 4. To amma jami'o'in Najeriya ka ne musu lissafi ne? Mun shiga ɗin za mu gama 2005, sai aka buge 2003, aka ce shekarar ta mutu gaba ɗaya saboda me? An yajin aiki ya kai wata 8. Don haka shekarar ba ta da amfani, sai da aka maimaita ta. Don haka 2006 kuwa cap na kammala. Tun ran da na gama rubuta jarabawa ta ta ƙarshe, aka zo aka yi mini menene menene, na tarkato mota ta na biyo har gidana, aka biyo ni da takarduna jama'a. Saboda ni ina da yaƙinin abin da na rubuta da ikon Allah ba shirme ba ne, na san na ci jaraba. Don haka bana abin da 'yan makaranta na ji suna cewa follow up, fadanci, ko abin da ake zuwa ana menene, ban sani. In na gama rubuta jarabawa ta, wani lokacin muna makaranta a Bauchi ma nake kwana, saboda ba ni buƙata kuma bayan na rubuta na san abin da na rubuta yaƙinan, sai kuma in koma ina cewa malam ni ne wani mai lamba kaza, ba ruwana da kai. Dan haka da na tashi kawai na sako kayana a mota na taho, sai biyo ni aka yi da takarduna tun 2006 din. Alhamdulillah, wannan shine ainihin halin da muka samu kanmu a ciki. To da muka zo din muka tara jama'a muka ce, to jama'a yaya, ina kayan aiki, ina masallaci, ina makaranta? Na faje na yo wannan digirin akan kaza, sannan da sauran digirorin, sannan da sauran diplomomin, sannan da sauran abubuwan, sannan fa mun shirya jama'a, amma yanzu ni sabon zuwa ne a cikinku, me kuka shirya? A daidai wannan lokacin da nake magana jama'a, sai da ya zama a cikin shirin ni da ne wa alkawari na shine bayan shiri na karatu zan yi shiri na kayan aiki akan cewa duk wani littafi da muke buƙata a duniya ni zan mallaka mana shi. Zan mallaka mana shi on a hard and a soft copy. Kuma ina tabbatar muku da cewa yanzu da nake magana, duk wani littafi da na san muna buƙatar shi a duniyan nan kakaf, ban rage ko shafi ba. Ban ce duk littattafan duniya ba, na ce wanda muke buƙata, kuma buƙata a wadace. To na mallaka mana wannan littafin, kuma gaba ɗayan littattafan muna da su akan soft copy. Kuma ni na yo haka ne da nufin shirin da'awa. Don haka sai zama kenan na taho ga karatu, ga littattafan karatu, mujallu ne, ga menene intanet ne, ga menene software ne, ga kamerori, ga rediyoyi, ga kayan aiki din na haɗo. Amma assignment ɗin ku kuma da na bari a gari ku samar mana da makaranta da masallaci. In na zo zan karantar da ku boko, zan karantar da ku Arabiya. Kun ga dai zan iya karantar da science, zan iya karantar da art, zan iya karantar da social science, zan iya karantar da engineering na computer, zan iya karantar da mass communication harkar jarida, zan iya karantar da economics, zan iya karantar da darussa na bature aƙalla guda 20 tsakanin sciences da art da kuma social sciences. Duk wannan shirin dan a zo a gina zariyan nan, zariyan nan ta ci gaba a matsayin Zariya birnin ilimi. Wannan ita ce manufar. Amma da ya zama aka taron a gaban ku aka yi, ƙarshen taron shine babu wani shiri, kuka ce babu wani shiri da kuka yi. Da aka ce babu wani shiri, sai na ce to ina ganin ba zan samu karayar zuciya ba, amma sai ne wata raha a wurin, sai na ce to shikenan, in Allah so zan yi ƙoƙari zan zama baban addini. Sai ne wannan maganar, ka san baban addini a ƙasar Yarabawa, kowa matsala ta ko carbinka ne tsinke, sai ka je ka ce baban addini carbi ya tsinke, sai ce a kawo maka. Ma'ana komi shine kenan, ku dai kawai dai ku yi ibada, amma komai shi zai yi. To sai na ce na zama haka insha Allah, amma sai na ce amma ni baban sunna ne. Wallahi ba zuciya ne ba lokacin, don wasu sun fassara kamar zuciya ne. Sai na ce amma ku koma zan neme ku daga baya. Don haka mataki na farko shine a daidai sanda nake wannan taron jama'a, ko gidan da zan zauna ban da shi, ɗaki ɗaya ne na kawo matana da 'ya'yana na tara su a ciki wajen su 20. Saboda haka na zo na zauna na fara tunanin to ya za a bullo wa kaza. Abu na farko sai ainihin na samu gida da zan zauna, gidan haya. Matakin farko kenan. Na biya rabin kuɗin daga cikin ku kuma kuka tara kuɗi kuka ce ga naku gudunmawa, kuka kawo na ƙarasa biyan rabi. Alhamdulillah, ina muku addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Da tafiya ta tafiya na samu ainihin ya zama na zauna ni da iyalai na babu matsala. Sai na sa aka ɗauko kayana daga Yola sannan aka dawo da su, domin dama wancan lokacin daga ni sai iyalai na muka dawo, ba mu dawo da komi ba.
To da muka zo muka zauna, sai kuma na ce to a fara dawo da darussa kaɗan kaɗan tukuna. Aka yi ƙoƙari aka saka darasin Arba'una Hadis, aka saka darasin Bulugul Maram, aka zo aka fara ainihin karatuttuka da ake yi na safe da sauransu. Muka ce duk wanda ya san ɗalibin makarantar nan ne ya zo ya jaddada rijistar shi, domin makarantar ta yi wani irin tashi ba irin tashin da te ba. Saboda haka kar ka ɗauka yanzu kuma za a sake cewa za a rufe makarantar, malam zai koma kaza. A'a, tsari ne muka yi ta gaya wa jama'a. Amma abin mamaki, jama'a da yawa wasu sun dawo, wasu kuma da yawa ba su dawo ba. Saboda me? Wasu sun riga sun gamsu da abubuwan da suka faɗi, wasu aka faɗa musu, wasu kuma sun faɗi maganganu ne marasa daɗi, suna jin kunyar su dawo kuma a gansu a ciki, don suna ganin tafiyar ta riga ta lalace fa. Ina fata an gane. Waɗannan su ne haƙiƙanin abubuwan da suka faru. Don haka mataki na farko, Allah cikin rahamar shi, dama akwai alkawari da ne wa kaina akan cewa abin duk da na mallaka a duniya gaba ɗaya to na sadaukar da shi ga hidima ta addinin musulunci, amma addinin musuluncin da annabi ya zo da shi, wanda salaf suka ainihin ɗauko mana fassara daga gare shi, shine ma'ana manhaji as-salafi. A ƙarƙashin wannan ina samun wasu kuɗi sai na sai tafkeken fili, sai na ce to wannan filin shine inda za a gina maƙar, wato cibiya ta Darul Hadisi Salafiya Zaria, Najeriya, insha Allah. Wannan filin shine kaji mun faɗi lambar, number 2 stroke number 4 Samaila Ahmad Road, ainihin Gaskiya Quarters a nan ainihin Zaria. Sai na koma can anguwanmu, na samu wasu filaye, na ce ya kamata a sayar mini da filin nan, amma an sayar mini ba gida zan yi ba, don har yanzu tunanin bai zo a gida ba tukuna. Tunanin shine bari mu gina musulunci, shi musuluncin ya gina mana gida, amma matsalar ita ce ya za a tabbatar da musuluncin tukuna. Saboda haka su siyar mini da wannan filin, zan yi musu masallaci. Wannan filin kuma su siyar mini da shi, zan ainihin yi musu makaranta. Sannan ga wani gida shi ma kuma a siyar mana da shi, za a ainihin yi makaranta. To amma matsalar waɗannan dai gida ne na gado, suka je suka yi taro, to sai wasu suka samu matsala. Abin da muka so shine shi mai gidan tun yana da rai shi ma ɗan makarantar ne, yana cewa da yana da hali da ya bar mana gidan, amma bai da hali. Shine sai na ce ba izgilanci ba, ba kuma alfahari ba, a ce mu mun samu kuɗi, don haka su je su faɗa mana kuɗin gidan ko nawa ne za mu saya, za mu ba su. Idan muka ba su sai mu rushe gidan, sai mu mai da ainihin gidan ya zama makaranta. Na ce za mu yi gidan sama hawa biyu, sai a sa wa ainihin ɓangaren makarantar Darul Hadith ce, wato Darul Hadisi Salafiya sunan project ɗina ne, sunan mashru' ɗin ne. Za ka iya samun wani ajin zai ɗauki sunan Abubakar Gumi, wani ajin zai iya ɗaukan sunan kaza. Da haka ita makarantar da waɗannan azuzuwan sai a sa musu sunan Alhaji Lawan Direba don a wanzar da sunan mai gidan. Sannan a wani fili gaba kuma muka ce a je a roƙi shi mai filin, shine Alhaji Usman, wanda shi ma tare muke da shi. Tun da za mu yi makaranta a can, to wancan filin kuma ya siyar, za mu yi ainihin sai a mai da masallacin tun da kusa suke. Waɗannan abubuwan na ce musu a je a ce musu a yanzu haka da nake maganar ina da kuɗi a ƙasa, su faɗa kawai. Amma ina jin sai da aka yi ja wajen wata 2 dai ƙarshen ta duk suka yi shawara gaskiya dai ba za su sayar ba. Haka aka yi ko ba haka aka yi ba? A gaban ku aka yi, ba da ni na je ba, ku na naɗa ku je ku same su. Na rantse da Allah, saboda kada ranar Lahadi ko Asabar su faɗi cewa kuɗin kaza ne, in ce sai Litinin za a je banki, zo su ce ai dama ƙarya ne. Wallahi sai na ɗibo kuɗin sai na zo na aje sa ofis ɗina, na kimanta kuɗin kawai sai na zo na aje sa ofis yadda da sun faɗa za a kawo a basu. Amma sai suka yi shawarar ba za su siyar ba. To jama'a ya za mu yi da su? To sai muka taho nan Gaskiya Kwatas, sai a ce ga fili ko za ku saya, mun ji za ku zo ku yi wani makaranta, muna so ƴaƴanmu suna, mutane suna ta son, shikenan sai a ɗaga kaza sai mu saya, sai a ɗaga sai mu saya, sai a ɗaga sai mu saya, tunda muna da shirin mu saya, muna da kuɗi. Su waɗancan muna son mu raya su, mu raya anguwar ne, amma kuma wai su abin da suke tunani, wai Albani zai zo ya makaranta ne ya ainihin samu darajar ya yi musu makaranta. Makarantar da project ɗina baya biyarin sunana, ba wani abu da yake sunana a jiki. Har yanzu makarantar babu takarda ko ɗaya wadda take ɗauke da sunana. Hatta takarda aka je KASUPDA za a nemo izinin gini kaza kaza, Aka je aka sa Muhammad Awal Adam. Na ce ƙarya ne, Muhammad Awal Adam ba shi yake wannan ginin, Darul Hadisi ce take gina kanta. A koma rasit ɗin a sake rubuto Darul Hadisi, ba ni ba ne nake yi. Don haka yau da Allah zai ɗauki raina, babu wani ɗana da wani ko wata matata ko wani ubana ko wani ɗan uwana da zai ce wannan filin naka ne. Na naku a ina? Na Darul Hadisi Salafiya ne. Ba ka da dalilin cewa ni Muhammad Awal Adam Albani ni ne da shi, ba nawa ba ne, na Darul Hadisi ne. Mashru'i na ne, ma'ana aiki ne na alheri na ce zan yi wa musulunci. To ashe in ana tunanin cewa wai zan yin samu alfarin, to ai abun baya ɗauke da sunana. Ba ka da wani dalili da zaka ga sunana a wurin. Ni dai na san wanda yawa shi ya san sunana, ya san ni ne, to mu tafi can ya bani lada wurin shi insha Allah. Amma sai suka kasa fahimta haka jama'a. Da haka gaskiya yanzu duk mun tara ƙarfin project din mu gaba ɗaya ya dawo ainihin nan, gaskiya ne gaba ɗaya. Da haka in Allah ya so, nan da wata 3 ina fatan ginin Darul Hadisi Salafiya zai fara. Amma ga ainihin wani bayani kamar haka. Shi Alhaji Ali Time Kifa, Allah ya saka mishi da alheri, wato a matsayin uba ike a wurina awwalan kafin ya zama suriki, sannan kuma abokin aiki ne na da'awa. Da shi muka fara wannan, kuma har yanzu da nake magana da shi muke da'awar 100%. Mana duk abubuwan da suka kama yana da goyon baya a cikin tafiyar tamu kai tsaye. Shine yau mako 2 da suka wuce na je na same shi, na ce mishi to gaskiya na jira, na jira mai filin nan ya siyar mana, ina so in zo in gina katon masallaci a wurin nan da makaranta. Amma yaran da aka naɗa wakilai suka je suka same shi, ya ce zai siyar, amma dai a ƙara saurara, a ƙara saurara. Na ce to ni kuma ɗanɗano na test ɗina wanda na siffanta muku na ce is highest, ba haya ba ko high ko wane ne. Gaskiya wannan masallacin ya yi min kaɗan da in ci gaba da gudanar da da'awa, tun da dai Allah ya sa na samu wadata. Saboda haka na zo ne mu yi shawara, ina son masallacin nan mu cire kwanan shi, shi masallacinmu na Muciya, mu ɗora ɗakin, sai mu ɗora sama. Ga yaran nan da wannan Zubairu yake karantawa, Abu Abdurrahman, ‘ya'yanmu ne, ƙannenmu ne, su ƙara samun aji, mu kuma masallacin ya ƙara girma. Alhaji ya farin ciki da wannan. Nace kuma za mu kawo girka girkan air conditioning system, za mu ainihin sa masallacin, ma'ana dai za mu canza masallacin haya a gaba ɗaya. To shi kenan ya karɓi wannan shawara, ya ce ta yi daidai. To in Allah so yanzu mai yiwa gobe ko jibi ma zan je in same shi akan za mu shawara. So muke yi ko dai in Allah so cikin azumin nan, ba dan kawai aikin zai iya ja mana matsalar karatu ba, to bayan azumi kam gaskiya za mu ainihin fara wannan aiki insha Allah ta'ala. Mun gama zartar da shawara, ranar da kuɗin mu ainihin a ƙasa insha Allah ta'ala. To wannan shine saboda ba mu samu wurin da ya kamata a yi abin da ya kamata ba, yasa sai muka ga to ɗan abin da muke da shi ɗin bari mu gyara shi, amma bari mu mai da shi fantastic, mu mai da shi daidai da yanayin da muke buƙatar shi. Kun ji abin da ake ciki kenan. Don haka masallacin Muciya, ba dan waɗannan karatuttukan da muka ce za a fara ba, to gaskiya da zai yiwu ma cikin makon nan za a fara ainihin rusa abin da za a rusa don a yi waɗannan ainihin gyare-gyaren insha Allah ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. To na biyu, wannan masallacin da muke karatu jama'a, Allah ya saka wa Hajiya Jimmai da alkhairi, mata Alhaji Haruna Ɗanja, ita ta bamu wannan filin jama'a. Mune mata addu'a Allah ya albarkaci zurriyarta, Allah Maɗaukakin sarki ya tsare su daga dukkan sharri, Allah ya ƙara musu ɗaukaka. Muna addu'a ta musamman ga mai gidanta Alhaji Haruna Ɗanja, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya bashi aljanna firdausi, Allah ya ƙara ɗaukaka darajojin shi a cikin aljanna maɗaukakiya. Muka zo ta ba da wannan fili, ta ce gashi ta ba da wannan fili ga da'awar salafiya, a zo a gina masallaci. Alhamdulillah, aka zo aka fara ginin masallaci. Wannan masallaci jama'a ba ni ne nake gina musu ba, ko kobo ban taɓa ba su taimako ba, kuma ko bulo ban taɓa zuwa na ɗaga in ana ginin ba, don ba ni da lokaci. Don ni ƙajagar shi ne, in ina da sararin in yi abu zan yi, in ban da sarari duk yadda duniya za ta ga ya kamata ni ba zan yi ba. Don haka ban samu halin in taimaka da ƙarfina ko da kuɗina ba. Su suke ginin su. Su kuma ɗinnan wannan ɗan kasuwa ne, wannan tireda yake, wannan kafinta yake, wannan tela yake, wannan ma'aikacin gwamnati, ƙarshen wata su haɗa kuɗinsu. Sai in wannan ya ga dama ya kawo taimako cikin alhazan birni, ko in wannan hajiya ta ga dama ta kawo. Da haka ake wannan gini jama'a. Wannan gini wasu sun ce ni ne nake musu, ba ni ne nake musu ba, amma yanzu za a ji ni abin da zan yi insha Allah ta'ala, ba ni ne nake ba. Iya maganan nan da na faɗi iyakar gaskiya ce, babu wata bayanta.
Ko kwabo ban taɓa ba su taimako ba, ban taɓa kuma ko zuwa in ɗauki bulo in ana yi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, wasu kuma suka ce ko daga Saudiya nake karɓo musu taimako. Jama'a, littattafai ma da kuka ganni nake tahowa da su daga Saudi Arabia, ni ban taɓa karɓo taimakon littafi daga Saudiya ba, don littattafan da Saudiya ke bayarwa kyauta, to ni bana buƙatar irinsu, ma'ana na wuce karatunsu. Yanzu kama a ce ina da digiri na turanci, sai in tafi sai a bani littafin Mr. Giwa is a Trader. Me zan zo in yi da Mr. Giwa is a Trader? Saboda haka littafan da Saudi Arabia take bayarwa 'yan matsuwiyat ne, 'yan ƙanana ƙanana waɗanda yake 'yan islamiyya ne za su karanta su. Ni ko littafan da nake karanta jibga jibgan littattafai ne masu mujalladi 50, 30, 70 da makamantansu. Da haka shekara ina da asusun littafi, dama haka nake tuntuni. In na tara kuɗi na in shekara ta, waɗannan kuɗin ba gara ba zago, ko cefa ne ba zan yi da su ba, zan tara abebena in shekara ta in ƙulla abebena in tafi. In ba haka ba, ina da wasu kuɗi ne na harkokina da suka fito min, ko bayan na tafi sai in yi waya, wane je ka ka karɓa, in ka karɓa ga account ɗin da zaka samu min, sai in je in cire su a Saudi Arabia. Duk littafi da abin da kaga ina towa da shi daga Saudi Arabia ban taɓa karɓo taimako ba. Hasali ma ni ban san inda ake karɓowa ba. Ni ne da kaina nake siyo littafi. Maganar cewa ko wannan masallaci ko ina karɓo musu taimako daga Saudi Arabia, wannan ƙarya ce. Kuma Saudi Arabia yanzu ma faɗa take yi da wanda zai karɓo taimako daga Saudiya ya je wata ƙasa ya gina masallaci, saboda dalilan da na faɗa muku a baya na Amerika ta ainihin jakunnanta akan wannan ɗaurewa ta'addanci gindi ne. To ita kuma ta karɓi wannan fatawa Amurkiya ko fatawa Bushiya. To saboda haka kun ji su Malam Musa Sahabi, iyakar sani na to source of revenue generation ɗinsu ko kuma source of generating fund, hanyar da suke bi suke haɗa kuɗin da suke aikin nan, ita ce wadda na faɗi. Ko dai wani ya zo wucewa ya ga ana aiki ya ce ga taimakon shi, ko kuma wani ya ainihin yi shawara daga cikinsu ko makamantan haka cewa kaza cikin albashin shi, ko kuma a wata su ɗora wa kansu. A iya sani na abin da na sani kenan. Amma akwai wani abu a ƙasa bayan wannan ban sani ba ni ma. Don matsalar ita ce, ni da nake zuwa nan nake karantar da su, mu ba ƙungiya ba ne, ba wai ni ne shugabansu ba, ni malamin su ne kawai, class teacher ne, zan zo in karantar ne, na karantar na tashi na tafi shi kenan. Masallaci su ke gudanar da shi, kamar yadda Darul Hadisi kuma can ni nake gudanar da ita. To Allah cikin rahamar shi yanzu ne zan ainihin ba da yattawa gudunmawar ga ta kamar haka. Don haka Malam Sha'aibu, Imamu da'awa, sai ka rubuta abubuwan. Abubuwan da nake so zan yi wa wannan wurin shine duk abin da ya shafi wannan ginin masallacin gaba ɗaya. Masallaci na ce, banda makaranta da za ku ɗora sama da sauran abubuwan da za ku ɗora. Duk abin da ya shafi rufa wannan da gyara wurin nan ya zama masallaci smooth smooth, ba irin masallaci nan an ɗan shafa fenti in ka shafi riga ka ya biyo ka ba, ba irin ba maneji highest highest, irin wanda kuka sani, the most expensive na duniya. To irin haka nake so ku bani bil na masallacin nan, zan ƙarasa muku a masallaci. Amma abin da ya shafi ɗora gini na sama da na sama da na sama, wannan ban yi alkawari ba. Amma dai masallaci, abin da ya shafi a ƙarasa shi, a rufa shi da ɗakin ɗin shi da komai, da abin da ya shafi makaranta da wannan shago da duk abin da muke ganin bulon nan tsirara ciki da waje, a sa tiles, tiles nan mai tsada ko irin na villa ne, ba ku da matsala. Da duk abin da ya shafi air conditioning system, ba air condition kuma irin wannan da zai zo ne mana guda a kunna ba, air condition wanda yake fitowa lafiya, iska kamar daga sama, fresh. Za a zo mechanical engineers ɗinku su je su duba wane irin air conditioning system za a sa, ko guda nawa ne, ko guda huɗu za a sa a masallacin nan, ko ni girman su. Kar ku je ku sa mana substandard, wato kar ku sa mana mai araha, ko ku sa mana wanda kwana biyu zai zo yana kikikikikiki, ba mu son wannan. Wanda za a sa shuru ƙofofi na masallacin nan da wunduna, kar ku sa mana ƙofofi wannan dukan ƙato tinka, smart ƙofofi waɗanda ba za su yaga mana riga ba, lafiya lau. Allah ya sa kuna fahimta ta, kar ku ji tsoron talauci in kuka tashi bani bil ɗin, ku rubuta kawai ku bani. Wannan na yi alkawari akan haka insha Allah. Yawwa, Abin duk da ya shafi tiles ɗin nan da kuma na waje menene menene za ku sa har zuwa ƙarshen kwataccen. Sannan kuma za mu zo da mota insha Allah wadda za ta yi muku borehole da kuma tankuna da za a aje na ƙasa da waɗanda za a aje na sama, duk za mu yi wannan. Wannan na ɗauki alkawari insha Allah, ko gobe ne da safe ka ku ji tsoron ku kawo mini wannan bil. To wannan abin da za mu yi kenan insha Allah ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ainihin ya taimake mu. To bayan wannan, jama'ar musulmi, sai ainihin abin da zai biyo baya na kuma ainihin wato da'awa. Idan wannan aikin zai ja mana matsalar karatun azumi, sai a jinkirta har sai bayan azumi. Amma an san cewa ana yi ba zai hana mu karatun azumi ba, to shi kenan. Amma dai kuɗin da za a yi wannan aikin, jama'a, a yanzu haka suna ajiye, ba wai za a tafi neman su ba ne, a'a, suna ajiye. Don haka kawai abin da muke buƙata ku zo da bil ɗin, ko da gobe ne da safe, ba ku da matsala insha Allah ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Don haka wato kawo mini bil ɗin ya fi muhimmanci don in kawo kuɗin in danƙa muku. In ya so bayan sallah ne, bayan babbar sallah ne, bayan wace ce, ni dai abin da na ɗauka nauyi ɗin nan duk gaba ɗaya da wani wuyarin da menene, za mu zo mu kuma masu communication za mu haɗa wasu wayoyi waɗanda wayoyin mu muka san fassararsu, sai in santa ta gama haɗuwa sannan wayoyin za ku ga me za mu yi da su. Ku dai mun ji kun ce ku huda nan, ku sa mana wayoyi, ku zuro su, ku zubar mana da su a nan. To ku bar su kawai, za ku ga abin da za a yi da su daga baya. Domin masallacin Muciya na yi mishi haka, na har haɗa mishi wasu wayoyi, an bi da su ta silin, an bi da su, an haɗa, an haɗa, an kai wasu wurare da sauransu. Su ma da na sa suka yi aikin na ce su zubar da su nan, ba su san me za a yi da su ba. Sai aiki ya tashi insha Allah ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To waɗannan ainihin su ne ainihin tsare-tsaren da muke wa jama'a ishara akai insha Allah. To sai ga yadda na tsara da'awata, jama'a. Matsalar ita ce na tsara zan yi da'awar ne gwargwadon iko na na ilimi da kuɗi da kuma ƙarfin jikina. A ƙarƙashin haka ban yi alkawarin zan yi wa jama'a yadda suke so ba, ko yadda suke buƙata, ko yadda suke gamsuwa. Don haka in ka zo wurina da buƙatar da ba zan iya ba, na ce ba zan iya ba, to ba fa zan iya ba. Ko a gidanmu an san ni da haka, duk abin da ba zan iya ba zan ce ba zan iya ba. Duk abin da zan iya kuwa, in kai ka ga matsala ne, ni na san zan iya, to ba ruwanka. Bahaushe ya ce in yaro ya ce zai haɗi gatari, sai a saka mishi kota. Saboda haka jama'ar musulmi kun ji abu na farko kenan. Don haka maganar da'awa jama'a, ban ce zan gamsar da jama'a ba, zan yi iyakar gwargwado na ne. Don haka ga karatun Sahihul Bukhari na ce na ba ku kwana 2, Asabar da Lahadi. Asabar da Lahadin nan kuwa, to yanzu muna da ƙarin karatu ne ma in advance, inda an biyo Asabar da Lahadi, Asabar da Lahadi, Asabar da Lahadi, yanzu ma da kasusuwan ba su kai adadin da suka kai na 28 ba. Amma mun rinka ƙara da wasu kwanaki ne waɗanda a cikin nawa ne. To haka ainihin abin yake insha Allah ta'ala. Sannan na biyu, ban yi karatu domin yawon wa'azozi garuruka ko makarantu ko makamantan haka ba, kuma ban yi karatu don in kafi in zama malami a Zaria da wasu za su rinka towa daga Sokoto ko Birnin Kebbi ko kuma daga Tsafe ko kuma daga Adamawa ko Gombe ko makamantan haka su ce sun zo za su gayyace ni ba. A'a, na yi karatun ne ni manufata kawai don in dawo in karanta a Zaria. A ƙarƙashin haka, kai da kake garinku, kai ne za ka zo Zaria ka koya, sai ka koma garinku sai ka je ka koyar. Ni ma haka ne ta bi garuruka na Laraba da Hausawa da Nufawa da Sakwata da wane ne, ina ta koyo abin duk da na san cewa ina buƙata. Yanzu na zo na tattaru a garinmu, to gaskiya saboda Allah ban yi alkawari ba, amma in na samu lokaci zan iya amsawa. Amma ka sani da cewa in har ba ni da kai ne na amsa maka ba, to duk wanda ya amsa maka to ƙarya ne. Sannan duk inda ka ji ana sanar da wa'azi, Albani zai wa'azi, in baka ga an sa takarda Darul Hadisi Salafiya Zaria Najeriya tana gayyata kuwa wa'azi ranar kaza ga watan kaza ba, to gaskiyar lamari ƙarya ne jama'a. Yanzu jiya 11 dare wani bugo min waya daga Mina, ana an ce zaka zo kai wa'azi a nan, nace a ƙarya ne, ba ni ba ne. Nace ba kai ba ne, nace ba ma taɓa jin maganar ba, kuma ba wanda ya magana da ni, ba wanda na taɓa wa maganar wa'azi a Mina daga shekara 10 zuwa yanzu. Amma kawai an ta sanarwa, ya ce har gidan rediyo ana sanarwa, to sai na ce ƙarya ne. To sai ji abin ya ɗaure mishi kai, don ya ji maganar ta yaɗu ta yi ƙarfi. Sannan kuma ni gashi baki da baki na ce mishi ba ni ba ne, to ba ni ba ne kan. In ni din ne zan yi, to za a ga Darul Hadisi Salafiya, za a ga na yi signature na, na sa date, to insha Allah ta'ala zan zo. In ko ban zo ba, to sai na biya, sai na zo na yi wata rana insha Allah ta'ala.
Zan zo in yi bayanai dangane da, don kar ku manta har yanzu fa ba mu amsa waccan takardar ba insha Allah ta'ala. Allah ya taimaka. To, sannan zargi da zagi da suka game da wannan tsarin bai dame ni ba ko kaɗan, don na san kawai na tsara abin da zan iya ne. Abin duk da ya karu akan wannan jama'a ba zan iya ba. To in ko na ce ba zan iya ba, to ba zan iya ba. Duk yadda za a kaɗa a raya ba zan iya ba, kuma ba zan yi ba. Abin da ya sa ba zan yi ba, ba zan sake in takura kaina akan tsari na ba, saboda da na takura wa kaina a ɗabi'a ta sai in ji duk abin ya gundure ni, sai in ji gaba ɗaya ba na so. To da ya zama a bar abin gaba ɗaya, ko da za ka ce ai ɗan minti 5 ne kawai, sai in ce a ba zan yi ba. Kai juyin duniya, saboda in na zo ne maka minti 5 ɗin sai in ce to har abada ba zan sake amsa gayyatar ka ba. To kaga da ai haka gwamma a ɓata maka rai yanzu an ƙi minti 5 ɗin. Don haka ni mutum ne mai technicalities, wato abin da Bahaushe yake cewa mai ka'idojin tsiya. To ina da ka'ida, in na sa ka'idar zan abin nan, amma hikimar ka'idar fa ba don kuntata jama'a ba, don in yi abin da zan iya, don kada in gundura in gaza. To in na gaza na yi wa kaina dameji. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Da ƙarshen wannan faɗakarwar tawa nake cewa ina shawartar jama'an musulmi da su rinka kwaɗaitar da masu mulki da masu wadata da su haɗa kai domin ainihin raya addinin musulunci da musulmai gaba ɗaya. Idan na faɗi wannan ba neman taimako nake ba, don kan wani ya fassara ya ce na ce ina neman masu kuɗi da masu sarauta su taimake ni. Ni aƙida ta irin ta Ibnu Abbasin ce, idza sta'anta fasta'in billah, Allah kawai nake roƙo. Saboda haka ba ina cewa wani ya zo ya haɗa kai da ni ne ya kawo min kuɗi, a'a, abin da nake cewa ina ba da shawara, don na san a zariyar nan muna da matasa masu ɗimbin ilimi, suna son su yi da'awa, sai dai matsalolin da ni na kuka da su a baya su suke fama da su a yanzu, kuma su sun kasa ɗaukar wa kansu matakai. To shi nake cewa a haɗa kai don a taimaka a tafi tare da su don a ci moriyarsu. In ba haka ba jama'a, yau da yawa 'yan Zariya suna can Abuja suna karantarwa a gidajen manya-manyan mutane, saboda zai karantar a wata za ka 20,000 a bashi, nan kuma in ya karantar ₦500 za ku bashi. To can da ya tafi ni a wuri na asara ne, nakan gani su, na je gida kaza wurin wane sai in ga wane ya zo yana karantarwa, wani ma ban san shi ba sai zai nuna min sanayya, yana karantar da yaran gidan ne, guda nawa ne, ƙwaya biyu ne, kuma karatun sai in yaran sun ga dama, idan ba su ga dama ba suna wasa sai uwarsu ta ce to gaskiya ba za su ainihin samu damar zuwa ba. Jama'a, saboda ina son mu ƙarasa ainihin bayanai a yau, za mu sa kaset, amma rabin kaset ɗin za mu yi kawai insha Allahu ta'ala. Da wannan muke cewa subhanaka.